Har ya zuwa wannan lokaci da muke haɗa wannan rahoto dai babu wani bayani game da fasinjojin motar bus ɗin nan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Kogin Najeriya. Tun a ranar Larabar makon jiya ne dai waɗannan 'yan bindiga suka yi awon gaba da waɗannan fasinjoji da suka fito daga jihar Edo akan hanyar su ta zuwa Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, a cikin motar bus mallakar kamfanin Big Joy Motors. To amma a daidai lokacin da suka kai Okene ta jihar Kogi sai suka yi aron gama da waɗannan 'yan bindiga. Ko da yake dai gwamnatin jihar Kogin ta ce tana kan bincike a kan lamarin, amma kwamishinan labarai na jihar Kogin, Mr. Kingsley Fanwo, ya ce suna haɗa hannu da jami'an tsaro a kan lamarin domin tantance abin da ya faru da kuma ƙoƙarin kuɓutar da fasinjojin, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
The case has been reported to security agencies in Kogi State, and they've gotten the manifest and investigations are ongoing.
Ya ce mun kai rahoton lamarin ga jami'an tsaro a nan jihar Kogi, kuma sun samu jerin sunayen fasinjojin, amma ana kan bincike har ya zuwa yanzu domin tabbatar da an kuɓutar da su. Wannan shine ɗan abin da na samu zuwa yanzu.
That's just the little they could tell me at this time.
A lokacin da na tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kogin, Mr. Williams Aya, ya ce har ya zuwa ranar Litinin ɗin nan babu wani ci gaba da aka samu game da lamarin waɗannan fasinjoji, amma dai suna kan bincike, kamar yadda ya mun ƙarin bayani.
No, babu release. Ba Okene ne ba, I think shi da a Yogo o Okehi. Tun lokaci za a ce Okene, kasan duka wurin ana kira su Okene. Zan find out in akwai development da will let you know.
Bayanai dai sun nuna cewa fasinjojin guda 13 ne daga cikin 18 da ke cikin wannan bus ke hannun 'yan bindigar, yayin da sauran sun samu sa'ar tserewa a lokacin da lamarin ya faru. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Ilorin a Najeriya.